لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, garin Jega a jihar Kebbi ta Najeriya, a wannan masallaci na Masjidun Ni'ma, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana lale maraba da haɗuwa a wannan wuri, ba don komai ba sai don amfanuwa da abubuwa da suka shafi addininmu a yau da gobe. Fata na Allah ya bani ikon faɗan daidai kuma ya kiyaye mu da faɗawa cikin kuskure. Taken wa'azin ko laccan da za mu gabatar a yau shine ƙofofin alkhairi da rabauta. Ƙofofi na alkhairi da rabauta. Menene bawa zai yi ya zama ya samu rabauta a duniya da lahira? Menene bawa ya kamata ya mai da hankali a kai ya samu kyakkyawan sakamako na gidan aljanna bayan ya mutu? Ya Allah, ka sanya mu cikin 'yan aljanna. Ubangiji, ka kyautata mana rayuwarmu, ka inganta mana ita wajen yi maka biyayya da yi maka da'a, tabaraka wa ta'ala. Zan rinka irgo su insha Allah ta'ala har zuwa lokaci da zai ainihin wato ba mu dama. Ƙofofi na alkhairi, ƙofofi na samun lada, wanda duk ya riƙe su kamar ya ɗauki wata hanya ne ta tafiya gidan aljanna. Abu na farko shine kulawa da Alƙur'ani. Dole ne mutum musulmi ya zama ya himmatu da kulawa da littafi na Alƙur'ani mai girma. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Manzo Allah ya ce masalul ladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa hafizun lahu ma'a as-safarati al-kiram al-barara, wa masalul ladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa yata'ahaduhu wa huwa alayhi shadid, a wata riwayar wa huwa yatata'u fihi falahu ajrani. Hadisin Bukhari da Muslim. Wannan Alqur'ani shine shiriya ga musulmi. Kada musulmi ya bari a raba shi da littafin Allah. Duk rintsi, duk inda za a je a dawo, ya zama kana kulawa da karanta Alƙur'ani, don babu wani littafi da ya kai shi lada, babu wani littafi, babu wani zance, babu wata magana da za ka karanta ta ka samu lada a wajen Allah irin Alƙur'ani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake karanta Alƙur'ani, ya kiyaye Alƙur'anin, ya haddace Alƙur'ani, yana tare da manya-manyan mala'iku managarta, ma'as safaratil kiramil barara. Albishirinku mahaddata Alƙur'ani, albishirinku wanda kuka hana idan ku bacci kuka haddace Alƙur'ani, albishirinku waɗanda kullun rayuwarku Ƙur'ani kuke karantawa. Wanda duk Allah ya masa arziki a nan duniya ya haddace Ƙur'ani ko ya sa ɗansa ya haddace Alƙur'ani, wannan mahaddaci Alƙur'ani yana tare da manya-manyan mala'iku managarta ranar tashi alƙiyama, ma'as safaratil kiramil barara. Sai kuma wanda yake karanta Alƙur'ani ya saba da karanta shi, wa huwa yata'ahaduhu, ko kuma yana karanta shi yana masa wahala, wa huwa alaihi shadid, a wata riwayar wa huwa alaihi shaq, wa huwa yatata'u fihi, yana inda inda a cikinsa, da ƙyar yake karantawa, bai iya tada baki sosai ba, bai iya karantawa ya goge a ciki ba. To shi kuma yana da lada kala biyu, ladan wahala karanta Ƙur'anin da kuma ladan karanta shi Alƙur'anin. Hadisin Bukhari da Muslim. Da wannan nake kira ga al'ummar musulmi, Duk wanda yake so ɗansa ko shi kansa ya rabauta, to ya zama yana da kyakkyawar alaƙa da maganar Allah. Wannan Alƙur'ani shine littafin da yake jagora ne gare mu gaba ɗaya. Alƙur'ani shine littafin da yake gyaran zuciya. Alƙur'ani shine littafin da yake gyaran mu'amala. Alƙur'ani shine littafin da idan ka riƙe shi ka rabauta. To amma Allah ya kawo mu zamani, Allah ya kawo mu lokaci wanda mun fi shagaltuwa da wasu abubuwa na duniya akan Alƙur'ani. Yanzu wannan wayar tawa, insha Allahu ta'ala, a rana za ta iya ci min awa 2, awa 3, awa 4, awa 5, kullum ina kallanta, ina dubawa a ciki, amma kuma bana iya duba Ƙur'ani. Ba za ka iya duba Alƙur'ani ba. Nawa ne a cikin mu suke da wuridi da suke karanta na Alƙur'ani a rana guda ɗaya? Amma kallace-kallacen da muke a cikin wayoyinmu, dube-duben da muke da na halal da na haram a cikin wayoyinmu, ya ishe mu tashi hankali a wannan rayuwa. So kada mutum musulmi ya bari face yana da wani wuridi na musamman da ya ware yana karanta Alƙur'ani. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani harafi ɗaya, a harafi ɗaya yana da lada 10, duk harafi ɗaya. Yanzu idan ka ce alif lam mim, kana da lada 30. A riwaya ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ba ina nufin alif lam mim harafi guda ɗaya ba ne. Alifun harfun, lamun harfun, wa mimun harf. Duk wanda ya karanta Bismillahir rahmanir rahim yana da lada 190. Cewa Bismillahir rahmanir rahim kawai kana da lada 190. Duk wanda ya karanta shafi na Alƙur'ani guda ɗaya, kamar irin ayatu daini, wanda aya ɗaya ce amma ta cika shafin Ƙur'ani guda ɗaya, tana ɗauke da harafi ya kai kusan wato 500 da wajen 25. A lissafi malamai suke cewa mutum zai samu lada 5,000 da wani abu makamancin wannan, 5,250, shafi ɗaya na Alƙur'ani. To shi Ƙur'ani nawa yake da harafi? Alƙur'ani yana da harafi ya kai harafi 300,000, 300,000 harafi 300,000. Sauƙar Ƙur'ani guda ɗaya, in mutum ya sauƙar Ƙur'ani guda ɗaya yana da lada miliyan 3. Duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya sauka, tilawarsa kawai ya karanta ya sauka, to insha Allah ta'ala Allah zai ba shi lada ya fi miliyan 3. Kana da wani littafi da ya fi wannan? Babu wani littafi da ya fi wannan. Babu wani salati, babu wani zikiri, babu wani ambato da ya fi wannan. Shi yasa muke tausayawa 'yan bid'a waɗanda suka ɗauki wani salati suka ce wai ya fi Alƙur'ani wai sau 6,000. Wallahi ƙarya ne. Ko sau ɗaya, ko sau rabin ɗaya, ko sau babu wani abu da za a iya kwatanta shi da Alƙur'ani, babu shi. Amma sai a zo a ba mutum wani zikiri, ko a bashi wani salati, ko a bashi wani ambato na bid'a wanda Annabi bai san da shi ba, a raba shi da karatun Qur'ani, a zo a haɗa shi da wannan abu, wai da niyyar shi zai samu lada, wai ya fi Qur'ani sau kaza. Shi yasa za ka gansu galiban yan bid'an nan ba sa mai da hankali akan karatun Qur'ani. Kaga mutum yana ta zikirai na bid'a wanda babu Allah a ciki, ma'ana babu umarnin Allah, babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun hana mutane su karanta Alqur'ani, kun haɗa su da kaɗe-kaɗe da wake-wake. Kun hana mutane su karanta Alqur'ani, kun haɗa su da wuridai waɗanda ba su da tushe, ba su da asali. Allah bai san da su ba, manzon Allah bai san da su ba. Shi yasa a manhaji na Ahlus sunna, a da'awa ta alkitabu was sunna, babu wani littafi mai daraja da yake da matsayi da ɗan adam zai mai da hankali ya rinka karanta shi ya samu tarin lada a cikin sa irin Alqur'ani izu 60. Ku karanta Alqur'ani, manzo Allah ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku rinka karanta Alqur'ani, Alqur'ani zai zo ranar tashi alkiyama yana ceton masu karanta shi. Duk wanda ya lazamci karanta Alqur'ani to ya ɗauka garanti ranar tashin alkiyama akwai wani abin da zai zo cece shi ne wannan Alqur'ani. Qur'ani yana ceto da kansa, zai zo ce ya Ubangiji ka cece ni, ka ceci wani dangane da yana yawan karanta ni, wani ma ka cece shi. Qur'anin zai zo yana nuna mutane ce wani yana yawan karanta ni a duniya, wani yana yawan karanta ni a duniya, wani yana yawan karanta ni a duniya, ya Ubangiji ka cece shi saboda karatuna da yake. Manzo Allah yake cewa da Suratul Baqara da Suratu Ali Imrana duka gabaki ɗaya suna yin ceto.
Mai yawan karanta suratul Baqara, mai yawan karanta suratul Ali Imrana, albishirinsa wannan surori guda biyu kowace ɗaya mai zaman kanta ne, tana iya yin ceto. So Ahlus sunna ya kamata ku mai da hankali dangane da tilawa Alqur'ani, karanta Alqur'ani, wurdi na Alqur'ani. Kada mutum ya je a haɗa shi da wasu wuridai ko wasu salatai ko wasu ambato wanda ba su kai Alqur'ani daraja ba, kuma su ɗauke masa hankali har ma a ce masa wai sun fi Alqur'ani daraja. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana Alqur'ani zai cece mu a hadisin Imamu Muslim. Karanta Alqur'ani da karantar da shi, shi kansa wani babban rabo ne, kamar yadda riwaya ta zo cikin Bukhari: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alheri a cikin ku jama'a shine wanda ya koyi karatun Qur'ani ya kuma karantar da shi. Abun tausayi, abun bakin ciki, yau a cikin musulmi akwai wanda ba su iya karanta Qur'ani ba. Kayi asara, ba karamar asara ba wallahi. Duk wanda ya kuskure ya je wajen Allah bai iya karanta Alqur'ani ba, alkawari ne sai ya sha kashi, sai an bashi kashi. Wannan ko shakka babu. Ka iya karanta duk wata jarida, ka iya karanta duk wani zance. Yanzu mutane har Faransa suke, Faranshi, suna ta koyan French, sun iya karanta, sun iya Faransanci, sun iya karanta ainihin wato yarurruka daban-daban, suna alfahari da shi, amma ba su iya Larabci ba, ba su iya tada baki ba. Wani ɗalibi na yake gaya mu wata shekara sun je Saudiya, sun je umra da wani abokinsa, babban attajiri ne, Allah ya hore masa duniya. Aka je aka yi ɗawafi, aka zagaya, aka dawo, aka zauna ana kallon ɗakin Ka'aba. Kowane alhaji ya ɗan buɗe littafinsa na Ƙur'ani yana karantawa. Shi wannan alhajin sai ya zauna ya yi tagumi kawai, yau haka, gobe haka, kuma sai an yi sati 2 aka ga ba a taɓa gani ya ɗauki Ƙur'ani yana karanta ba. Sai abokinsa ya ce da shi, "Wani, wai kai me yasa baka karanta Alƙur'ani?" Sai ce, "Wani, kai haƙuri kawai, Allah dai sauƙe, mun yi kuskure." Ya ce, "Wani kuskure kai? Gyara lamiri dai, wani kuskure kai?" Ya ce, "Wallahi ba abin da na sani a cikin Ƙur'ani." Ya ce tun daga farko har ƙarshe, wallahi in zaka ce in buɗe ma ƙula uzu bi rabbil falaki da nasi, wallahi ban san inda take ba. Malam mai kuɗi ne kuma na fitar hankali, Allah ya tara masa duniya. Shi yasa mun sha gaya muku kullum, kada mutum ya ɗauka dan ya samu duniya wai Allah ya yarda da shi ne. Sau nawa Allah yake ba wa maƙiyinsa duniya? Kar kai tsammanin dan kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da sarauta ko kana da dukiya ko kana da arziki ko kana da kaza, wai wannan ya nuna Allah ya yarda da kai, yana son ka kenan. Wallahi ba shi ba ne ba. Yace, "Yanzu ba za ka iya karanta?" Yace, "Wallahi ban iya ba." Yace, "Yanzu alhaji, duk dukiyar da kake da shi ka kasa ɗaukan malami yaro da zaka ba shi kuɗi a wata ya rinka koya maka ta da baki ka koya?" Yace, "Wallahi kasuwa, al'amarin kasuwa, kullum yana kasuwa." Haka zai mutu a banza in bai ci sa'a ba, bai iya karanta Qur'ani ba. To wannan labarin ina gaya muku, da yawa akwai mutanen da zaka lura wani ba za ka taba ga ya ɗauki Qur'ani yana karanta ba, saboda me? A yarintarsa bai koya ba. Yanzu iyaye, haka za ku bari 'ya'yanku su zo su rayu rayuwa ta bakin ciki, ba ku sa su makaranta suka koyi Qur'ani ba? Akwai amfani ga musulmi ya girma wai bai iya karanta Qur'ani ba? Qur'ani yanzu da yarinya karama, yar budurwa, yar shekara 13, 14, 15 ta haddace izo 60 ɗin nan gabaki ɗaya. Amma mu yanzu mun zo mun zauna mun zuba ido, ba mu iya karanta Qur'ani ba. Amma boko, kun iya boko, an iya turanci, an iya malkwata baki, an iya kaza. A nan za ka bar shi kana mutuwa, wallahi tallahi ba wani mala'ikan da zai tambaye ka da turanci, ba wani mala'ikan da zai tambaye ka da faransanci. Yanzu har ta kai ga wasu gwamnatocin masu doka ne ake sawa dole sai an koyi faransanci. Ƙasar Faransa nan maƙiyar Allah, ba mu da maƙiya a duniya yanzu masu faɗa da musulunci irin ƙasar Faransa. Allah ya mana maganin su. Amma yanzu yaren su ya zo ya zama mana dole sai mun koye shi, kuma ana ganin wannan shine ma ci gaba. Amma yaren Arabiya fa, waye damu da shi? Mutum musulmi zai buɗe katuwar makaranta, private school, wallahi azimu ina gaya ma, ana biyan kuɗi a maƙudan kuɗi, amma wallahi babu darasin Arabiya a ciki, kuma babu darasin Qur'ani. Yaran Yahudawa masu taimakon Yahudanci kenan. Ko dan kishi ma ka ce makarantar nan a ƙasar musulmi ne, a jihar musulmi ka buɗe, ko dan kara ma wa addininka ka ce wannan darasi ne na Ƙur'ani dole a koya, wallahi malam za ka tarar da makarantunmu da yawa babu darasin Ƙur'ani a ciki. Kuma su ɗauki yara su cinye musu lokaci, ba su da lokacin da za su zo Su je su islamiyya babu. Yanzu yayi ake na buɗe makarantu private school, a cinye wa yara lokaci tun daga ƙarfe 7, yaro baya dawa sai ƙarfe 5. Asabar da Ladi a ɗauke shi a kai shi lessons, a kai shi wato wani special lessons ake koya musu, a hana su zuwa islamiyya gaba ɗaya. Dan me? Dan kar su wayi gari su iya karatun Alƙur'ani, dan kar su wayi gari su iya addini. To idan kuka bari kuka ci gaba da tafiya haka, waɗannan yaran su za zamanto ciyamomin ku nan gaba, wannan yaran su za zama gwamnonin ku nan gaba, wannan yaran su za zama shugabannin ƙasan ku nan gaba, wannan yaran su za zama sarakunan ku nan gaba. Kenan za ku wayi gari kun tada jili wanda yake jahilin jili. Mutum ya zo bai san komai ba, ba abin da ya iya. Kamar yadda ake ba da labari, wani babban mutum an ce ya zo taron Ƙur'ani, ko gwamna ne ko wani abu makamancin wannan. An zo ana bayani haka, an ce zai yi bayani, ya ɗauki lasfika yana yi wa yara da suka haddace Ƙur'ani murna. Ya ce, "Jama'a, na muku murna, yaran nan kun haddace Ƙur'ani izu 80." Sai orderly ɗin sai ce, "Ranka daɗe, 60 ne, 60 ne." Sai ya ce, "Ab, 35." Bai ji ba. Wato kaga gaba ɗaya ma da girmansa da rayuwarsa bai ma san Ƙur'ani izu nawa ba ne ba. Ya riƙe adadin Ƙur'anin izu nawa ne ma bai riƙe ba, saboda mai bai da alaƙa da shi. Wallahi hada amr musib jiddan. Wannan abu ne na baƙin ciki, abu ne wanda yake cike da ɓacin rai da damuwa. Ku karanta Alƙur'ani, ku yi imani da Alƙur'ani, kuma ku ɗauke shi a babi na aƙida. Duba yanzu qul huwallahu ahad. Muna da riwaya daga Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mana cewa qul huwallahu ahad kawai, hadisin Abi Darda, ta'adilu thuluthal Qur'an. Duk wanda ya karanta qul huwallahu daga farko har zuwa ƙarshe, za a rubuta masa lada kamar ya karanta izu 20. Idan kai qul huwallahu uku, za a rubuta maka lada kamar ka haddace, ka sauke Qur'ani gaba ɗaya. Yanzu na gaya muku, a ƙididdigan lissafi, duk wanda ya sauke Qur'ani, Allah zai ba shi lada ya fi miliyan 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Aya ajizu ahadukum an yaqra fi lailatin thuluth alquran?" Yanzu ɗayan ku lalacewa ta kai ga a dare ɗaya ba zai iya karanta ko da qul huwallahu ƙwaya ɗaya ba. Yanzu kafin ka kwanta ba za ka iya karanta qul huwallahu ɗaya ba. Sahabbai suka ce, "Wa kaifa yaqra thuluth alquran? Yaya zai iya karanta ɗaya bisa ukun Alqur'ani?" Qala, annabi ya ce, "Qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran." Hadisin Imam Muslim. Karanta qul huwallahu ahad guda ɗaya da kyakkyawan niyya, za a rubuta ma kamar ya kai me? Kamar ya kai ɗaya bisa ukun Alqur'ani. Wani sahabi yana yi wa mutane sallah a masallaci. Duk lokacin da ya zo zai yi wa mutane sallah, sai ya fara karanta qul huwallahu, sannan ya ɗora wata sura. In dai ya yi Fatiha, surar da zai fara karanta qul huwal ce, sannan sai ya karanto Izazul, ko ya karanto Amana Rasulu, ko ya karanto Nisa'i, ko ya karanto kowace sura. Sai sahabbai suka ce, "Wai wannan mutumin shi kullum sai ya yi qul huwan nan?" Aka kai karar su gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce, "Kaji, kaji abin da wannan bawan Allah yake." Manzon Allah yake cewa, "Me yasa kake yawan karanta qul huwallahu ahad?" Yace, "Inni uhibbuha." Yace, "Ina son qul huwa ne." La'alla ya ji wannan sirrin ne. Manzo Allah ce, "Hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna." Son qul huwallahu da kake yi ya shigar da kai, kai dan aljanna ne. Ka duba wata garaɓasa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayar. Ga qul huwallahu, ga Falaki da Nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, an saukan mun da wasu ayoyi a wannan dare da ban taɓa ganin irinsu ba. Alam tara anna Allah anzala ayat al-laila, baka gani ba Allah ya sauka mun da ayoyi a cikin wannan dare, lam yura mithluha qattu, ban taɓa ganin irin, wato mithlahunna qattu, ayoyi irin waɗannan ba. Waɗanne ayoyi ne ya Rasulullah? Aka tambaye shi, ya ce, "Qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas." Yace, ban taɓa ganin irin waɗannan ayoyin ba. Ka san sirrin Falaki da Nasi? Bahaushe ma ya ce Falaki da Nasi maganin yan tsuruku. Duk wanda yake neman Allah ya bashi kariya daga bakin mutane, Allah ya bashi kariya daga sharrin mutane, Allah ya bashi kariya daga makircin mutane, Allah ya bashi kariya daga kulle-kullen mutane, to ya yawaita karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da Nasi, saboda kariya ne a ciki. Allah zai tsare ka da sharrin ɗan adam, zai tsare ka da sharrin aljan. Me ya sababin saukar Falaki da Nasi? Sihiri ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wato aka yi masa tsafi, aka yi masa sammu. Da me aka yi? Kum ɗinsa da yake taje kansa, aka je aka ɗebe sauran gashin. Daman su matsafa, idan mutum zai maka sihiri, akwai sihiri da ake amfani da wani ɓangare na gangan jikin mutum, kamar in ka tofar da yawu, sai a ɗebe yawun, sai a je a ma sihiri da shi, kuma sai tasiri. Ko kuma ƙasar ƙarƙashin takalminka, sai a je a bubbuge takalminka, sai a ɗebe ƙasar, sai a je a maka sihiri. Ko kuma inda ka yi aski gashinka, sai mai sihiri sai ya je ya sayi gashinka a wajen mai aski. Shi yasa wani za ga in yi aski da gashinsa yake tafiya, baya bari, saboda ana kulle-kulle da shi, sai a je a yi sihiri da shi. Ko kuma rigarka in ka kai gurin mai wanki, sai a buɗe ta ta ciki, sai a yanki wani yadi, ba lallai ka iya ganewa ba, kan ɗinki sai a yanki wani yadi, sai a je a maka sihiri da shi. Ko kuma wani abu da ya shafi wato ko makwancinka, a je a shimfiɗa ma wani abu ko wani makamancin wannan. Shi annabi gashinsa aka ɗauka, aka je aka yi kulle-kulle, aka binne a wata rijiya. Abinda sihirin ya mai na tasiri, sai aka hana shi zuwa iyalinsa, ya daina zuwa kwanan iyalin shi. Kowace mata idan ranar girkin ta yi, sai ta ga annabi bai zo ba. Sun ɗauka wahayi aka yi masa aka hana shi. Sai da abin ya ɗauki lokaci, sai suka zo suna magana, sai ya ce ai ina zuwa. Sai aka ce ya Rasulullahi baka zuwa. Ya ce ina zuwa. Suka ce ya Rasulullahi baka zuwa. Bai san baya zuwa ba. To daman shi sihiri yake, ana tashin ka ne daga tsarin rayuwar da Allah ya yi ka lafiyayya, sai a ɗora ka a wani tsarin da baka san kana abin da kake yi ba. Yana kwanciya bacci, sai Allah ya turo masa mala'iku guda biyu, sai suka fara yin hira a kansa. Ɗaya yana cewa rajul matbub, wannan mutumin an yi mai sihiri, an yi mai tsafi, an yi mai sammu. Sai ɗaya mala'ikan yake cewa waye masa safi, waye masa sammu? Sai ke cewa ai wane ne. Ina aka binne shi? A wata tsohuwar rijiya. A ina? A Madina. To yanzu ya za a karya wannan sihiri? Shine a je a tono shi, mala'ikun suke faɗa, a tono shi, a ƙona shi, a tono shi, a warware shi. To shine Allah ya saukar masa qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Kaji, min sharri ma khalaq. Allah ka tsare ni daga sharrin abin da ka halitta gaba ɗaya. Wannan rayuwar malam, kana da garanti akan mutane? Na gindinka shi zai maka sihiri, na kusa da kai shi zai kifar da kai, zai maka baƙin ciki saboda me yasa kake samun kuɗi, yana ma baƙin ciki me yasa Allah ya baka lafiya, me yasa Allah ya baka mulki, me yasa Allah ya rufa maka asiri, bai ganka a rana ba, bai ganka a gajiye ba. Da haka yawan karanta qul a'udhu birabbil falaq da karanta qul a'udhu birabbin nasi magani ne na sihiri. Wannan bayanin duk da na muku yana nan cikin tafsirin Imam Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi ko waɗannan surori guda biyu na qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nasi. Ɗaliban ilimi sa iya komawa su duba. So ku yawaita karanta falaki da nasi. Duk wanda kaga ya sa ka a gaba, danna mai falaki da nasi. Idan kana jin tsoron sharrin mutane, yi ta buga musu falaki da nasi, da yardar Allah, Allah zai kiyaye ka. Kar ku tsaya, ba a tsayawa a bayana nan, tsaya nan gefe dan uwa, sai ina jin wani abu ne. Haba, ni dai kawai sai na ji wani zum haka a bayan. To ai to ana magana falaki da nasi kuma sai na ji goga na juya da wuri ba. To kai ma zan buga ma falaki da nasi wallahi. Bayan falaki da nasi, jama'a, lokaci yayi da ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙe azkar na annabi da ya koya mana don samun kariya. Sihiri yayi yawa, tsafi yayi yawa a rayuwa, sihirce-sihirce da tsafe-tsafe sun yi yawa. Wallahi da ka dan buɗe dan shagon ka kana dan samun yan kwastomomi, wallahi wani sai ya je kai ka gurin boka ya bashi 2,300, a je a jefa ka cikin tashin hankali da bala'i. Dole ne ku yi ƙoƙari ku samar wa kanku wata kariya ta musamman da addu'o'i da suka tabbata. Ina ma'aikata gwamnati, ina waɗanda suke neman promotion, ina waɗanda suke da matsayi a ofisoshinsu ko za su samu wani babban matsayi. Wallahi ku riƙe Qur'ani, shine zai rabautar da ku. Ku riƙe addu'o'i, musamman falaki da nasu nan. Ko wuri ka zo wucewa ka ji dirim dirim, karanta falaki da nasi, Allah zai baka nasara ka samu dacewa. Shi yasa yawan karanta su kariya ne, natural immunity ne, wani kariya ne dan adam zai samu a gangan jikinsa. Kada ku yi wasa da su. Mu dawo kan Suratul Baqara, mu dawo kan Ali Imrana. Na yi muku bayani suna ceto Bakara tana ceto, Ali Imran tana ceto. Kaɗan daga cikin falalar suratul Baqara, manzo Allah ya ce: "Iqra'u suratul Baqara", ku karanta suratul Baqara, fa innaha la tastati'u ko la yastati'uha al-batala. Duk wani matsafi, duk wani mai sihiri, duk wani mai kulle kulle, duk in dai ka lazimci karanta suratul Baqara, to ka fi ƙarfin sa insha Allah. Ko da yayi maka, insha Allah bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, to Allah zai baka wato ainihin nasara. Yace fa inna akhdaha baraka, iqra'ul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkuha hasara wa la yastati'uha al-batala. Hadisin Imam Muslim. La yastati'uha al-batala ay la yastati'uha as-sahara. Duk wanda yake so Allah ya bashi wata kariya ta musamman ga sharrin matsafa da sharrin masu sihiri, an yi wa wani sihiri, an yi wa wani tsafi, an yi wa wani kaza, an yi wa wani baki, ku bashi suratul Baqara yayi ta karanta ta safe da yamma, wallahi sai Allah ya karya wannan sihiri. Hadisin Imamu Muslim. Kuma ka sani cewa zaman lafiyanka a wannan duniya shine ka samu lafiya. Idan baka samu lafiya ba, to ba abin da zaka iya yi. Wani bawan Allah babban ma'aikaci ne, matsayi na darakta yake nema a ofishinsu, darakta yake nema. Ashe akwai masu neman wannan kujera ta darakta. Ai tuntunin suka je suka afka shi, saboda shine immediate person, shine mutum na farko da in wancan ya sauka shi zai samu. Wallahi azimu malam, sai aka je malam, aka je aka yi kulle kulle. Wata rana kurin ya zo ofis ɗin sai ya ga gaba ɗaya jini, yanda ka san kokawa aka yi da kura ta cinye wasu dabbobi, jini ya ga an wawwatsa. Ya ce daga ina? Ya ragon azanci, ya gogoge, ya zauna, bai je addu'a ba. Ai tun daga nan ya kasa samun lafiya. Malam, akan je a samu wannan kujerar a yau, akan je a samu irin wannan kujera. Kun ga wannan kujerar da nake zaune a kanta ta ofishinka, sai a farke ta, a je a zabga mata layu da kayan kulle-kulle a ciki. Kana zama, masifar tana ta tunkararka. Kuma suna samun nasara, suna yin sihirin su samu nasara. Ana iya baka a cikin abincin da zaka ci, wataƙila ta hanyar masinjanka, waɗanda suke sayan abinci a ofisoshi na gwamnati. Idan mutum ya kai wani matsayi na girma, ina ba shi shawara ka daina zuwa kana sayan abincin sayarwa, kana aika yaranka na ofis suna sayo ma abinci. Wallahi wata rana sai sun zuba maka wata tsiyar da za a kifar da kai. Ku bi a hankali, mutum ya wadatu da abincin iyalinsa ko kuma ya je da kansa ya saya, ka san me aka baka. Amma in ba haka ba, ina da tarihin mutumin da ta hanyar abinci da yake turawa ofis ɗinsa ake kawo masa, a nan aka je aka yi kulle-kulle, aka yi mai sihiri, kuma aka karya shi, aka samu nasara a kansa, aka dankwafar da shi, aka tozartar da shi. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu ita ce a'azamu aya fil Qur'an. Duk Qur'ani gaba ɗaya, idan an ce ma wace aya ce tafi girma, tafi matsayi a wajen Allah, ita ce Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hadisin Imam Muslim, manzon Allah ne ya faɗa wa Abal Munzir, yace: "Atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'azamu?" Ka san wace aya ne a cikin littafin Allah da ke tare da ka ita tafi kowace aya girma a wajen Allah? Yace bai sani ba. Sai yace: "Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum." Yanzu a can mun ji Bakara, annabi yake cewa duk gidan da ake karanta suratul Baqara, to shedan ba zai iya zama a cikin wannan gida ba. Duk gidan da ake karanta suratul Baqara, aljanu, matsiyatan aljanu masu ta'adi da barna, billahi alazim ba za su iya zama a gidan ba. Amma yau ba Qur'ani kuke kunna a talabishin ɗinku ba, Arewa 24 kuke kunna kullum, ita ce ta cika muku gida. Ba salatin annabi, ba aya, ba hadisi, ba komai, sai dai kullum gidanka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kullum talabishin ɗin gidanka bayyana tsiraici, kullum mata suna waƙa, kullum maza suna runguman mata, kullum mata suna runguman maza, kullum ana koya maka makirci, kullum ana koya wa 'ya'yanku, ana cire musu kunya, ta'adi. Wallahi tallahi baka more wa rayuwarka ba, baka ji daɗi ba a rayuwarka. So ku rinka sa Alƙur'ani, musamman Ayatul Kursi da suratul Baqara, wani kariya ne na musamman a cikin gidajenku. Wannan Ayatul Kursi, manzon Allah ce duk wanda zai kwanta bacci ya karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allah zai turo masa mala'ika dan gadi na musamman yayi ta gadinsa tun daga farkon dare har ƙarshe.
A wata riwayar, duk mai karanta ayatul kursi kullum idan ya gama sallar farilla, ba abin da zai hana shiga aljanna kawai sai mutuwa. Amma yanzu kana idar da sallar farilla, wannan abin ita take fidda kai. Zikiri ma ba kwa iya yi. Musulmi baya iya tsayawa ya yi azkar na bayan sallah. Yana idar da sallah zai duba miss call. Da ido na na ga mutum kwanan nan, na ga wani mutum, wallahi message kawai aka yi mai, ana yin assalamu alaikum, wayarsa ta yi ɓirin, sai ya ɗauki wannan message ɗin, yana dubawa sai tashi ya fita. Bai yi zikiri ba, bai yi azkar ba, duk addu'o'in da ake bayan sallah bai yi ba. Miss call sai ya hana ka yin zikiri bayan sallah. Miss call, akwai taɓewar da ta wuce wannan? To amma kun ji ga falala nan, duk wanda ya riƙe wannan to ya samu babban rabo. A karanta ayatul kursiyu ana gama sallar farilla, a karanta ayatul kursiyu idan za a kwanta bacci. In Allah ya so yadda, Allah zai baka kariya ta musamman saboda albarkacin wannan ayatul kursiyu. Ga wata ayar kuma a cikin suratul Baqara. Abi Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Imam al-Bukhari, hadisi a ingantacce sahih, manzo Allah yana faɗa: man qara bil ayataini min akhir suratul Baqara, wanda ya karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, shine amanar rasulu. Ga falala amanar rasulu. Duk wanda ya karanta ayatul amanar rasulu in zai kwanta bacci, kafatahu, sun ishe shi. Me sun ishe shi? Malamai suka ce kamar yayi qiyamul layli ne. Duk mutumin da Allah ya mai arziki zai kwanta bacci ya karanta amanar rasulu, mala'iku za su rubuta masa kamar ya kwana yana sallah. A wata fassara aka ce kafatahu, waɗannan ayoyin sun ishe shi kariyar wannan dare ga baki ɗaya. Imamun Nawawi yake cewa kafatahu min qiyamul layl, ya ce wa qila kafatahu min ash-shaytan, ayatul amana rasulun nan sun ishe shi daga shaytan. Wa qila kafatahu min al-afat, wannan amana rasulu da ka karanta za kwanta bacci sun ishe ka daga dukkan wani aibu, daga dukkan wata cuta. Imamun Nawawi yake cewa wa yahtamilu min al-jami' gaba ɗaya abin da ake nufi, annabi yana nufin dukkan wanda ya karanta amanar rasulu, waɗannan abubuwan gaba ɗaya wannan ayoyi guda biyu sun isan masa. Amma yau da me kake yin bacci? Da chatting. Wallahi yawanci mata suna ba da labari, masu gidajensu da chatting suke bacci. Mutum yana duba waya yana haka ha, sai wullar da ita, datarsa ta kwana tana ci a banza, bai yi zikiri ba. Shedan baya bari mu karanta ayatul kursi za mu kwanta, sai ga ai da gaske yau ma karanta. Shedan baya bari mu yi kul huwallahu kafa uku da falaki da nasi. Malam duba, saboda falalar ayatul kursi, falaki da nasi, annabi ya ce duk sallah idan kai fa sai ka karanta kul huwallahu da falaki da nasi. Duk sallah in kai sai ka karanta ayatul kursi. Kana jin wannan surori ba su da amfani? Annabi zai ce a rinka karanta su. Kuma bai isa ba, annabi ya ce kullum in kai magariba karanta kul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Haka kullum idan kayi asubahi, falaki kafa uku, nasi kafa uku, kul huwallahu kafa uku. Kullum ne annabi sai ya karanta, babu ranar banza, ba fashi. Amma yau mun manta, ba ma iya karanta. Dukkan hanyoyi na shari'a, dukkan hanyoyi na samun rabauta, shedan ya haramta mana gaba ki ɗaya. Da haka mutum zai kwana yana kallon tsiraici, wani yana jin kiɗa zai kwanta ya bacci. Wallahi kiɗa yake ji, wani ya abin da ya gama kallo tsiraicin mace ya gani a wayarsa ya kwanta bacci, ya tayar wa kansa sha'awa, kuma a daren watakila zai mutu. Nawa ne wanda suke kwanciya babu zikiri, babu salati? Allah baya son mutumin da yake ja'azariyun jawaz, sakhabin bil aswaq, jifatun fil layl wa himarun bin nahar, alimun bi umuri dunya wa jahilun bi umuri al akhirah. Mutumin da yake mai girman kai, mutumin da yake mai dagawa, mai ƙetare iyaka, jifatun fil layli, mushe ne da daddare, haka annabi ya ce. Akwai mutanen da suke mushe ne, in ya kwanta yadda kaga an jefar da doya ba za su sake motsi ba, haka yake, bai da wani amfani da daddare. Himarun bin nahar, jaki ne da rana, saboda bala'in aiki, a buga can a nemo duniya, a buga can a nemi kuɗi, bai da hutu, bai da kwanciyar hankali. Yana dawowa gida in ya faɗi akan gadonsa ya kwanta, shikenan, yadda ka san an zuba kayan wanki, ba zai sake motsi ba. Ya san al'amarin duniya amma bai san al'amarin lahira ba. Allah baya son irin waɗannan mutane. So ka yi ƙoƙari kar ka zama cikin irin waɗannan. ‘Yan uwana, ga wata surar, Suratul Kahfi.
Ita ma duk kayan albarka ne. Hadisin Abu Darda'i, manzo Allah yana cewa duk wanda ya, sallallahu alaihi wasallam, ya haddace ayoyi guda 10 a cikin Suratul Kahfi, a wata rawar farkon Suratul Kahfi, usima min ad-dajjal. Hadisin Imam Muslim, hadisi na 1883. Duk wanda ya samu Suratul Kahfi ya haddace ayoyi 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 10 na farkon Suratul Kahfi, to yana karanta su, Allah zai ba shi kariya daga dujal. Dujal wata muguwar halitta ce da za ta zo a ƙarshen zamani, za ta ɗebi duk 'yan wuta, duk ɗan wuta sai ya bi dujal. Amma mai karanta Suratul Kahfi ayoyi 10 na farko, Allah zai ba shi kariya. A wata riwaya ta Muslim, man hafiza ashar ayatin min akhir Suratul Kahfi, ko kuma wanda ya haddace ayoyi guda 10 na ƙarshen ƙarshen Suratul Kahfi. A wannan farko, a wancan riwayar ƙarshe. So ku yi ƙoƙari ku yawaita karanta Suratul Kahfi ko farkon ayoyin Suratul Kahfi, ku haddace don ku samu kariya daga dujal. Abu na 11, zikiri, ambaton Allah babbar ƙofa ce da bawa yake samun kwanciyar hankali. Qur'ani ya gaya mana: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah, yawan salati, yawan subhanallah, yawan walhamdulillah, yawan la ilaha illallah, yawan ambaton Allah, tatma'innul qulub, zukata suke samun kwanciyar hankali. Wallahi malam, duk wanda ya fika yawan ambaton Allah ya fika nutsuwa. Malam, akwai mutanen da za gansu, mutum za gan shi a gigice yadda ka san ya fito daga kabari, a hargitse, ba ranar da za gan cikin nutsuwa, baya zikiri, baya zikiri, baya ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yana yi, da za ga wata nutsuwa da waƙar ta musamman a tattare da shi. Akwai zikirin shiga masallaci, akwai zikirin fita masallaci, akwai na shiga kasuwa, akwai na fita, akwai na shiga ban ɗaki, akwai na fita, akwai na kwanciya bacci, akwai na farkawa, akwai zikirin safe, akwai wanda ake yi da yamma, akwai wanda ake yi ranar Juma'a, akwai wanda ake in za a kwanta, akwai wanda ake kaza, akwai wanda ake in za a sadu da iyali. Duka irin wannan azkar, faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yin istighfari, waɗannan abubuwa suna da amfani. Allah ya ce, manzo Allah yake cewa kar ka bari mutuwa ta riske ka face harshenka yana ɗanye wajen ambaton Allah. Da an zauna ana wani abu, karin ga astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali. Wannan ya zama shine ka saba da shi kullum. Wallahi malam, zaka cika da imani. Ina maka albishir, idan Allah ya taimake ka bakinka ya saba da wannan, zaka cika da imani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah yana cewa sabaqal mufarridun. Sahabbai suka ce su waye? Na 6808. Duk wanda Allah ya taimake shi yana yawan ambaton Allah, to yayi nisa, ya tsere wa kowa. Wani mutum ne cikin sahabbai aka ji kullum yana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce me yasa kai kullum kake yawan alhamdulillah, alhamdulillah? Sai ce ina yawan faɗin alhamdulillah, alhamdulillah saboda kalimatun ahabbaha Allah, kalma ce da Allah yana son bawa ya rinka cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kun gode mun, zan ƙara muku. In kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka lafiya, sai ƙara ma lafiya. Idan kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka arziki, sai ƙara maka arziki. Idan kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka yalwa, sai ƙara maka yalwa. In kana yawan faɗin alhamdulillah ya baka ainihin tsoron Allah, sai ƙara ma tsoron Allah. In ya baka kaza, sai ƙara ma kaza. Faɗin alhamdulillahi alheri ne ga rayuwar ɗan adam, da kuma yin istighfari. Istighfari kuma yana cinye zunubin ɗan adam kamar yadda ake hura wuta take cin auduga. Ka taɓa kunnawa wata rana, ka kunnawa auduga wuta, ka ga yadda wuta take cin auduga. To kamar wannan yadda ka gani, haka istighfari yake cinye zunubin mutum. Duk wanda yake so ya je wajen Allah da farar takarda ba da bakar takarda ba, ya tarar da littafinsa a wanke, ya yawaita faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi yasa manzon Allah yake cewa akwai sayyidul istighfari. Duk wanda ya karanta wannan istighfari a yini guda, idan ya mutu a wannan safiya, to tabbas ɗan aljanna ne. Duk wanda ya karanta sayyidul istighfari a ainihin yamma, ya mutu a wannan yammaci, tabbas ɗan aljanna ne.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Wannan idan mutum ya karanta shi da safe, Allah ya kaddara ya mutu a wannan safiyar, dan aljanna ne. Idan mutum ya mutu da yamma, dan aljanna ne. Wannan ita ce addu'ar da idan ka karanta ta ka mutu a wannan yini ko a wannan safiya, kai dan aljanna ne. Amma wallahi shedan ba zai bar mu mu yi ba. Ga tasbihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ɗayan ku zai gagara a duk yini guda ya samar wa kansa lada 1000? A ya ajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana? Yanzu ɗayan ku zai gagara a rana ɗaya ya samar wa kansa lada 1000? Wani sai ya tambaye shi ya ce, yaya ɗayan mu zai samu lada 1000? Manzo Allah ya ce yusabbihu mi'ata tasbiha, ya rinka cewa subhanallahi sau 100, fa yuktabu lahu alfu hasana. Duk wanda ya ce subhanallahi sau 100 ɗaya, za a rubuta masa lada 1000. Dan Allah, a yanzu muna zaman laccan nan kafin mu tashi, ba za ka iya yin subhanallahi sau 100 ba? Za ka iya yi. Ya ce kuma bayan nan kuma za a kankare masa, au yuhattu anhu alfu khati'a, a kankare masa zunubai, laifuffuka guda 1000. Faɗin subhanallahi 100 kawai. Abu Huraira yana cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, a rana ɗaya ya faɗa sau 100, huttat anhu khatayahu, za a yafe mai zunubansa gaba ki wa in kana misla zabadal bahr, inda zunubin nan ya kai iya adadin kumfar teku, wallahi sai Allah ya yafe mai. Hadisin Bukhari da Muslim. Ga faɗin la haula wala quwwata illa billahi, babban taska ce ita ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ala adulluka ala kalimatin min kanzil janna? Yana gaya wa Abi Musa al-Ash'ari, kana so in gaya ma wata kalma, taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna? Abu Musa ya ce ƙwarai ko ya manzo Allah. Annabi ya ce ka rinka cewa la haula wala quwwata illa billah. Yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah, hadisin Bukhari da Muslim, taska ne daga cikin taskokin gidan aljanna. Hadisai sun zo masu tarin yawa akan falalar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya wannan sau 100, za a bashi ladan kamar ya yanta baiwa guda 10, kuma za a rubuta masa kyawawan ayyuka na lada guda 100, sannan za a shafe masa munanan zunubansa guda 100, sannan kuma wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe zai zama wani kariya ne gare shi daga shaidan a wannan rana. Shi yasa ya zamanto yana daga cikin zikiran da manzon Allah ya ce musulmi ku rinka karantawa kullum idan garin Allah ya waye, bayan ka gama sallah asubahi, to ka yi ƙoƙari ka rinka yin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Zaka samu wannan falala da wannan lada da aka gaya maka. Hadisin Bukhari, hadisin Muslim. Ku rinka zama a wurin da ake ana ambatan Allah. Ku daina zama a wurin da ake gulma, wurin da ake giba, wurin da ake zagin mutane, wurin da ake batsa. Musulmi bai kamata ya rinka zama a wannan ba. Akwai falala ta majalisar zikiri. Abu Huraira da Abi Sa'id al-Khudri sun ruwaito manzo Allah yana cewa kada wato ɗayan ku ba zai zauna a wurin da ake ambatan Allah ba face sai mala'ikun Allah sun lulluɓe shi. Kamar ina ne inda ake ambatan Allah? Masallaci. Kamar ina ne inda ake ambatan Allah? Makaranta da ake karanta Qur'ani, makarantar Islamiyya. Ina ne inda ake ambatan Allah? Duk inda ake darasi na musulunci, ku rinka zama a wurin. Duk wanda ya zauna a wurin da ake ambatan Allah, illa haffathumul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahma, mala'iku za su kewaye su. Wallahi tallahi ina gaya muku yanzu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan zama da muka yi a cikin masallaci a yanzu, mala'ikun Allah sun kewaye mu. Kuma yanzu ɗin nan rahamar Allah tana lulluɓe mu. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wa nazalat alaihimus sakina, nutsuwa yana sauka gare mu. Kuma duk wanda yake zaune a nan zai ji wani kwanciyar hankali, wani nutsuwa, saboda ana tunatar da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zakarahumullah fi man indahu, kuma Allah zai rinka ambatan mu Zai rinka ambaton duk wanda suka zauna a wurin da ake ambaton Allah a wajen mala'iku, ya ce ga bayina suna wuri kaza ana ambaton Allah. Amma duk wanda ya zauna a wajen caca ya shiga uku. Duk wanda ya zauna a wurin hira ta banza ya shiga uku. Ku ji tsoron Allah masu raya majalisa, zaman majalisa, zaman majalisa, zaman gulma. Duk wani alhaji da ya wuce da mota a zage shi, a ce Allah ya isa kuɗin mu. A ƙarya kake wallahi. Yaya aka yi kasan kuɗin ka ne? Ba ku da aiki sai zagin mutane. Ai wani ɓarawo ne, kaga wutar da wani yake fada, ai ɓarawo ne yake hawa, ai ɓarawo ne, ai wane ai azzalimi ne, ai wane kaza ne. Kuna zaune ba ku da aiki sai zagin mutane. Billahi azimu azaba ce take sauka akan ku. Duk wanda ya san yana da majalisar da ake zama ana zagin mutane, ina baka shawara kada ka bari mutuwa ta riske ka kana zama a irin waɗannan majalisai da ake cin mutuncin mutane ana zagin su. In dai ba abu za ku tattauna da zai taimaki kasuwancinku ko ci gaban rayuwarku ko mu'amalolinku na nema ba, wallahi ba amfani ku zauna kuna zagin mutane. Da mata ke gulma, amma yanzu gulma ta dawo dandalin maza. Kaga mutane suna raya wuri kullum suna kula da shi. In yamma ta yi a kira mai tsire ya yanka a ci tsire a zagi mutane, a kira mai balangu a yanka a ci balangu a ci mutuncin mutane. Duk wanda yake zama irin wannan yana tarawa kansa masifa da bala'i ne, saboda wallahi duk zunubin da ka ɗauka ana nan ana rubuta maka. So ku mai da hankali wajen zama a masallatai, zama a raya zaman masallaci bayan sallar magariba zuwa isha'i, bayan sallar asubahi zuwa fitowar rana. Duk wanda ya samu ranar lokaci ya je masallaci ya zauna, saboda me? Mala'ikun Allah suna kewaye shi, sannan rahamar Allah tana sauka gare shi, sannan kuma Allah yana ambatansa. Hadisin Imamu Muslim. Salatin Annabi albarka ne, alheri ne ga dukkan wani mutum musulmi. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya min salati ƙwaya ɗaya, man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashra. Duk wanda ya min salati guda ɗaya, kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. To Allah zai maka guda 10. Yanzu malam, in Allah ya maka guda 10, ai ka warware. To ina ga wanda ya salati guda 100 na Annabi? Ina ga wanda ya 1000 a rana ɗaya? Ina ga wanda zai kwanta bacci har bacci ya ɗauke salatin Annabi yake yi? Ka dace. Guda ɗaya idan kai Allah sai ya maka 10. Hadisin Imamu Muslim, hadisi na 912 a cikin Sahihi Muslim. So ku yawaita yi wa Annabi salati. Manzo Allah yana cewa waɗanda suka fi yawaita min salati sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, su suka fi kowa kusanci da ni ranar tashin kiyama. Waɗanda suke yan fadar Annabi ranar tashin kiyama a cikin gidan aljanna na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne masu yawaita yi mai salati. Kuma aka ce ranar Juma'a rana ce ta yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Daren Juma'a dare ne na yawaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Saboda muhimmancin salatin Annabi aka ce in zaka shiga masallaci sai ka yi wa Annabi salati, in zaka fita masallaci sai ka yi wa Annabi salati, idan ka je aikin umra sai ka yi wa Annabi salati, idan ka je aikin haji sai ka yi wa Annabi salati, in ka gama tahiyya sai ka yi wa Annabi salati, tahiyar farko sai ka yi wa Annabi salati, tahiyya ta biyu sai ka yi wa Annabi salati, in an gama kiran sallah sai ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Ka gaya min ina ne ba a yi wa Annabi salati? Saboda salatin Annabi yana da alaka da shigarka gidan aljanna. Manzo Allah yake cewa ku yawaita yi min salati, ku yawaita yi min salati. In an yi kiran sallah ku yi min salati, ku yi addu'a. Saboda wanda yake yi wa Annabi salati, Annabi zai cece shi. Duka me ake nema ne a duniya? Ba so ake Allah ya ba mu dama manzo Allah ya cece mu ba? To mu yawaita yi masa salati, ran tashin alkiyama muna cikin waɗanda Allah zai kusantar da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gode wa Allah bayan an ci an sha. Kowa yana ci yana sha. Ana so mutum ya rinka cewa alhamdulillah bayan ka ci abinci, alhamdulillah bayan ka sha ruwa. Inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al-aklata fayahmaduhu alaiha aw yashraba ash-sharbata fayahmaduhu alaiha. Hadisin Muslim. Allah ya yarda da bawa da in ya gama cin abinci zai ce alhamdulillah. Allah ya yarda da bawa da in ya gama shan abin sha zai ce alhamdulillah. Hadisin Imam Muslim, hadisi na 6932. Ku rinka yawan yi wa Allah godiya. Kyautata alwala shi ma ana samun rahamar Allah da kankarar zunubi. Alwala kurin malam, ku duba addini mai jin kai, addinin Musulunci addinin tausayi, addinin Musulunci addinin garaɓasa. Wallahi wanda duk bai zama musulmi ba yayi asara, babbar asara. Alwala kawai idan ka yi, yin alwala kawai guda ɗaya, in kai alwala mai kyau, An kankare ma zunubanka gabaki ɗaya. Haka Muslim ya rawaito hadisi na 578. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda fa ahsana alwudu, wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, kharajat khatayahu min jasadihi, duk zunubinsa zai fita daga gangan jikinsa, hatta takhruja min tahti azfarihi, zunubinsa zai rinka diga ta ƙarƙashin farshensa. Ruwan alwalar da kake yana diga ɗin nan yana tafiya ne da ruwan zunubi. Alwala kurum, kaga ai an samu rabo ƙwarai da gaske. Ina fata ana fahimta. Manzo Allah ya gaya mana cewa duk wanda ya yi alwala babu shi ba zama da datti da ƙazanta a tattare da shi. Kamar yanzu ɗayan ku ne yana da teku ko yana da kogi ko yana da wurin ruwa a ƙofar gidansa, kullum zai shiga ya wanka ya dawo, ya wanka ya dawo sau biyar. Hal yabqa min daranihi shay? Akwai abin da zai saura na datti a jikinsa? Mai wanka sau biyar. To duk wanda yake alwala sau biyar, to babu wani abin da zai saura na zunubi a jikinsa. Amma fa wace alwala? Irin ta annabi, ba fa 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 an yi ba tsari ba. A'a, alwala mai kyau irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ku yawaita yi wannan, shi ma akwai alkhairi ƙwarai da gaske. Gina masallaci, duk wanda Allah ya taimake shi ya samu arziki ya gina wa Allah masallaci, to muna maka albishir, Allah zai gina maka gida a gidan aljanna. Hadisi sahihi, manzon Allah yana faɗa, hadisin Bukhari da Muslim: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah ya yi alkawarin zai gina masa gida a gidan aljanna. A wata riwaya yake cewa idan ya yi dan Allah, yabtaghi bihi wajhullah, bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Iya girman masallacin da kai, iya girman gidan da Allah zai ma a gidan aljanna. Duk wanda yake da ɗabi'ar gina masallaci, ko masa albarka, ku yi masa addu'a, in dai yayi dan Allah, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Hadisin Bukhari da Muslim, hadisi na 450. Amma yau ku duba yadda rayuwar musulmi take talauci da kamfar masallaci. Yawa yawan masallatanmu akan bara suke. Mutum zai zo ya tamfatsa gida iya ganinka, amma wallahi a rayuwarsa bai taɓa gina masallaci ƙwaya ɗaya ba. Malam, muna shiga ƙauyuka wa'azi, wallahi idan ka ga wani masallacin da musulmi suke sallah sai ka zubar da hawaye. Ka ga masallaci ya kekkece, ya ɓare, taburmar ta fi shekara 20, taburma ta kaba shekarar ta 20 a masallaci. Akwai masallacin da idan ka je kai sallah a cikin da rigarka, wallahi sai ka wanke rigarka saboda bala'in datti da ƙazanta. Mutane suna sallah a waje, mutane suna ta gina gidaje suna rufewa. Wani ya ce yana da gidaje a gari kaza sun fi 100, amma kuma bai da masallaci ƙwaya ɗaya da ya gina. Kun tara kuɗi, kun samu kuɗi, kun samu dukiya, shaidan ya hana ku yi wa Allah aiki. Ga ƙofar samun gidan aljanna cikin sauƙi, amma shaidan ya rufe maka tunani. An je gidan wani neman taimakon fi sabilillahi, za a gina masallaci, aka tarar da shi yana karta da abokanansa a falonsa. Karta, matsiyaci, karta. Na'am, dole ya karta saboda Allah ya bashi duniya. Ya tamfatsa gida, ga motoci iya ganinka. Aka ce ana sallama, sai ya ce wa yaransa, su waye ne? Aka ce ai limamin unguwa ne ya zo da 'yan kwamitin masallacin kaza da ake gini. Sai ya ce abokanansa, kaga 'yan neman taimakon nan ko? Liman ɗin yana shigowa, kafin su zauna, da karta a hannunsa yana, liman, me ya kawo ku? Me ya kawo ku, malam liman? Me ya kawo ku? Me kuke so? Faɗi, faɗi, faɗi. Karta ce a gabansa da lido. Liman ya ce, Alhaji, bari mu zauna. Ya ce, a kai bayani, kai bayani, kai bayani. Ya ce, to mun zo ne da yan uwa ga sunan, muna gina masallaci ne a wuri kaza, aka ce a zo a same ka ka ba da taimako saboda Allah. Ya ce, wa ya ce ku zo gidana? Liman ya yi shiru da shi da yan kwamiti. Ya ce, to ban yi niyya ba, kuma kar a sake zuwa min gidana da sunan neman taimako. Liman ya juya ya ce, insha Allah daga nan har tashin kiyama mun daina zuwa neman taimako a wajenka. Yan kwamiti aka haɗa riguna aka juya baya aka tafi. Na'am, akwai mutanen da kwata-kwata ba a musu maganar taimakon addini a cikin sha'aninsu, kuma Allah ya sa sun fi ƙarfin abin da za su ci.
Sun fi ƙarfin abin da za su sha, sun fi ƙarfin suturarsu, sun fi ƙarfin gidaje. Gidaje ba ma a jihar su ba, gidaje a Abuja, ba gida ɗaya ba, ba gida biyu ba, gidajen miliyan 100 kaza, ba ma a Abuja ba. Suna da gidaje a Ingila, suna da gidaje a America, suna da gidaje a London, suna da gidaje a Dubai, suna da gidaje a China, suna da gidaje a Australia. Sun je sun gina gidaje, amma ba su yi wa Allah gida ko ɗaya ba. Wani muna tattaunawa da shi yake gaya mu, yana cewa ai malam, yana gaya mu, ai malam, alhamdulillah, ina da gida Australia. Nace yanzu kai ɗin nan kana da gida Australia? Nace me kake da shi? Yace kawai in na yi transit ne na je ƙasa kaza na abin nan, sai in dan biya in dan sauka, ba sai na sauka hotel ba. Gidan ya saye shi ya kusan biliyan 1, ba kowa a ciki sai aljanu, sai masu gadi. Amma ina tabbatar maka bai iya gina masallaci guda ɗaya a unguwarsu ba. Na'am, in baka share masallaci ba, ka share kasuwa. Duk wanda Allah ya bashi kuɗi bai yi wa Allah aiki ba, yayi aikin banza da kuɗin. Shi yasa ina tausayin mai hali, mai kuɗi da bai yi wa kansa wa'azi ba. Allah ya hana ka kai masa aiki kenan, kamar Allah bai da buƙatar kuɗinka ne, Allah ya yi fushi da kai ne, bai da buƙatar kuɗinka. Taburma a masallaci sai su gagara siya. Suna ji ana hura lasifika ana neman taimako, wallahi ba za su bayar ba, saboda Allah ya cire albarka a cikin dukiyar. Amma a banzan bazara za a iya ɗiban yara a tafi da su yawon duniya, a tafi da su Gabon, a tafi da su Dubai, a tafi da su America, a je da su Ingila, a dawo a biya ta ƙasar kaza, ta ƙasar kaza. Billahi azimu, a zagaye ɗaya sai mutum ya kashe naira miliyan 100 tsakanin kuɗin jirgi da zirga-zirga da yara a banza, amma ba zai iya ba da 100,000 a masallacin unguwarsu a aikin Allah ba. Yana daga cikin alama ta taɓewa, Allah ya baka dukiya kuma shaidan ya hana ka aiki da wannan dukiyar. Shi yasa na sha faɗa wa mutane, ku daina ruɗuwa da abin da Allah ya ba wa mutane, ku ruɗu da wa ma inda Allah khairun wa abqa. Abin da yake wajen Allah shi yafi alkhairi, shi yafi wanzuwa, shi yafi tabbata. Yau al'ummar musulmi suna cikin kaskanci dangane da gina masallatai. Kafin a gina masallaci sai a yi shekaru ba a gina masallaci ba. Amma wasu suna zuwa su gina wurare na banza kawai, sai mutum ya kashe miliyan 300 ya gina gida kawai, ya sa kwaɗo ya rufe shi. Wallahi tallahi sai ya gina kasuwa, ya kashe miliyan kaza, biliyan kaza a kasuwa, billahi azimu sai ya rufe kasuwan nan ta yi shekaru ba a buɗe ta ba saboda tsabar gadara da arziki. Amma bai iya gina masallaci ƙwaya ɗaya a ƙauye daga cikin ƙauyukan garinsu ba, ko don tunawa da mahaifiyarsa 'yar garin ne, wallahi ba zai iya yi ba. To ku ji dai, wanda Allah ya taimake shi ya gina ya masallaci, to Allah ya ce zai gina masa gida a gidan aljanna. Faɗan amin bayan liman ya ce wala dallin, duk wanda ya faɗi amin to insha Allah ta'ala za a yafe masa zunubinsa gabaki ɗaya. Manzo Allah ce idan ammana al-imamu fa aminu, idan liman ya ce amin a sallar farilla kenan, karatun bayyane, to fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, duk wanda faɗin amin ɗinsa ya dace da faɗin mala'iku, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Hadisin Bukhari, hadisin Muslim kenan. Idan an zo ana faɗan amin, to ku rinka faɗan amin a masallaci, amma ana so sai liman ya faɗa ku faɗa. Ana so masallaci ya cika da amin, kamar yadda ya zo a riwaya a masallacin Annabi, idan an ce amin masallacin yana rawa ga baki ɗaya. Ba kamar yadda wasu daga cikin malaman mazhaba suke cewa makaruhi ne faɗar amin ba. A'a, hadisi ya zo ingantacce cewa sunna ne a rinka faɗan amin bayan liman. Kuma ma faɗan amin ɗin in mutum ya dace da mala'iku sun faɗa, to faɗin kaɗai ya sa an kankare masa zunubinsa. Sammako zuwa masallaci, da mutane sun san falalar sammako zuwa masallaci, wallahi da sai sun yi rigaye, sun yi ƙoƙari, saboda ana samun rahama, ana samun jin ƙai, ana samun kankarar zunubi dangane da ainihin wato sammako zuwa masallaci. Kula da sallolin nan guda na nafilfili guda 12. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya kula ya yi rinka yin sallah raka'a 12 a kullum ta nafila, Allah ya yi alkawari zai gina masa gida a gidan aljanna. Hadisin Imam Muslim, hadisi na 1696. Raka'a biyu kafin asuba, raka'a biyu kafin azahar, raka'a huɗu bayan azahar, raka'a biyu Bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i. Duk wanda yake yin waɗannan salloli na nafilfili a sallar safarilla, alkawari Allah ya ce zai gina masa gida a gidan aljanna. Ka riƙe waɗannan kaɗai sun ishe ka. Man salla 12 raka'atan fil yawm, duk wanda ya yi sallar raka'a 12 a rana ɗaya, tatawwu'an ghairal farida, na nafila ba na farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, face sai Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Qiyamul layli, sallar dare, ubadu laylin idza janna adh-dhalamu bihim, bayin Allah masu raya dare. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wanda yake rage lokaci kafin ya tafi sallah asubahi, yana yin raka'a biyu, raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai, raka'a tara, raka'a 11, raka'a 13. Wanda yake yin irin wannan sallah ta qiyamul laili da daddare, to wannan ya samu garaɓasa, ya samu falala da manzo Allah yana cewa afdalus salati ba'da salati maktuba, ya ce as-salatu fi jawfil layl. Mafi falalar sallah, sallah mai matsayi da daraja bayan ta farilla, ita ce as-salatu fi jawfil layl, wanda zai rinka tashi da daddare yana yin abin da Allah ya sauƙaƙa masa. Jama'a, billahi azimu, ku daina kwana kuna bacci ba kwa sallah. Akwai dogon bacci a gaban ku, akwai kwanciyar kabari. Za ka yi bacci mai tsawo wanda ba wanda zai tashe ka. Da haka mutum ya zo ya ƙure daransa, kai da kake da wuta da aljanna a gaban ka za ka yi bacci? To ko duniya da kake nema ya kamata ka kwanta bacci? Ai bai kamata ka kwanta bacci. Wannan duniyar da kake nema bai kamata ka yi sakaci ba. So duk wanda Allah ya taimake shi yana tashi da daddare yana sallah, insha Allahu tabaraka wa ta'ala yana yin sallah mai falala, kuma alama yana nuna cewa alama ne na 'yan aljanna kamar yadda nassi ya zo. Abdullahi dan Umar wata rana ya ce na yi mafarki an zo an tashi alkiyama, an jera mutane a layi, an ɗauki wannan ana jefa shi a wuta. Ya ce an nuna mun wutar jahannama, na ganta, na ganta wani irin ƙofa ce kamar wata rijiya mai bala'in zurfi, ga wuta ga faɗi kogo a cikinta, tana raɓaɓɓaka. A ɗauki wannan a jefa shi, a ɗauki wannan a jefa shi. Ana zuwa kaina sai na farka daga bacci. Ai bai tsaya ko ina ba sai je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya Rasulullahi, ka ga mafarkin da na yi? Sai manzon Allah ya ce da shi ni'mar rajul Abdullah law kana yusalli min al-layl. Ma dalla da mutum na ƙwarai Abdullahi dan Umar, ina ma da kana sallar dare. Malamai suka ce duk wanda yake so Allah ya tsare shi daga wutar jahannama, kar ya shiga jahannama, to ya rinka qiyamul laili, ya rinka sallah da daddare. Abin da yake taimakon mutum ya yi qiyamul laili shine kwanciya da wuri. Duk wanda yake kwana yana chatting da waya, wallahi tallahi bai zai qiyamul laili ba. Duk wanda yake zama a gaban talabishin ɗinsa a gidansa yana ta kallo har dare ya masa, ba zai iya tashi qiyamul laili ba. Duk wanda yake hira yana Instagram ko yana Twitter ko yana Facebook ko yana wane ne, zai makara asubahi ma ba lalle ya samu ba. Sammako zuwa sallar juma'a shi ma abu ne da yake mai falala ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar dangane da zuwa masallacin juma'a da wuri, kamar yadda hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim. Yin sallar jana'iza da halattar jana'izar, kada mutum ya zauna musulmi baya zuwa yana sallar jana'iza, shi ma babban falala ne. Manzo Allah ya ce man shahidal janazata hatta yusalla alaiha, duk wanda ya sallar jana'iza har aka yi mai sallah, har aka gama sallar ga wannan, to yana da lada kamar qirati. Wanda ya je aka binne da ita yana da qirati guda biyu. Hadisin Imamu Muslim. Azumin watan Ramadana falala ne da yake sa mutum Allah ya kankare mai zunubinsa gabaki ɗaya. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi azumin watan Ramadana yana mai imani da neman lada, Allah ya yafe mai zunubansa gabaki ɗaya. Haka duk wanda ya kiyamu Ramadana, ya sallar tarawih, ya sallar asham gaba ɗaya ya yi su, shi ma an yafe masa zunubansa. Yin azumin Arfa shi ma ana kankare wa mutum zunubi kamar yadda riwaya ta zo a cikin Muslim. Yin azumin Ashura kamar yadda riwaya ta zo daga Abi Qatada, wannan azumin Ashura yana kankare wa mutum zunubin shekara guda da ta gabata kamar yadda hadisi ya zo cikin Muslim. Tuba zuwa ga Allah ya ku yan uwana, Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah, ku yawaita istighfari kuna tuba.
Manzo Allah ce tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar sa. Yace fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, duk rana sai na yi istighfari guda 100, sai na tuba zuwa ga Allah. Kana da tarin zunubi. Yanzu idan ka duba bala'in da yake shafin al'umma na zina, luwaɗi, maɗigo, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji, namiji ya nemi mace, wannan shine zunubin da yake tunkarar mu a yanzu, abin da ake yayi kenan. Me yake kankare wannan? Shine tuba zuwa ga Allah da wa'azi. Mun sha faɗa a karatu, muna maimaitawa, wajibi ne iyaye ku sa ido akan 'ya'yanku mata. Yanzu fa yarinya ƙarama budurwa tana iya zuwa ta je ta samu miji. Miji ana nufin 'yar uwarta mace ita ce mijinta. Saduwa da su suke yi. Duk abin da ɗa namiji yake yi wa mace, yanzu mace tana iya wa 'yar uwarta mace. Jama'a, ko kun san cewa a yanzu akwai shaguna da ake sayar da al'aura ta namiji na roba? Ko kun san cewa a yanzu akwai shaguna, masu shaguna da suke sayowa al'auran mace na roba? Akwai manual, akwai wanda ake sashi na wutar lantarki. Ko kun san da wannan? Jama'a, ko kun san cewa yanzu matan aure suna yin aure tsakaninsu ya su ya su, mace ta rinka kwanciya da 'yar uwarta mace, tana biya mata bukatarta? Jama'a, ko kun san cewa yanzu akwai mazan da ba sa yin aure, 'yan uwansu maza suke nema? Namiji ya kwanta akan namiji, ya biya masa bukatarsa, in an gama ya bashi kuɗi. Akwai wanda aiki ya je nema, aiki ya je nema a wata ma'aikata, aka ce ka ci interview lami lafiya, ka je karɓan offer. Da ya je zai karɓi offer, sai aka gaya masa to sai fa an gana da kai. Ya ce kamar ya an gana da ni? Ya ce sai mai ba shi labari ya ce yau kai baka ganewa? Sai ce a mun bayani. Sai ce sai ka je oga ya kwanta da kai. Wai kuna gane bayani na ko ba ku ganewa? Aiki ya samu, za a ba shi offer, amma alkawari ne shugaban wurin sai ya yi luwaɗi da shi kafin ya ba shi offer. Ya ce na haƙura, ya ce na haƙura, ya ce tafi. Wannan offer, duk wanda ya karɓi offer sai an kwanta da shi. Ogan ya ce aje a gaya masa ni ma wannan kujerar kafin na hauta sai da aka kwanta a kaina. Yanzu neman maza malam is common, in ji bature. Wani abu ne wanda yake a fili kawai, sauƙi ne da shi, ba wani damuwa. Yaya za a yi Allah bai zai jarrabe ku da cututtuka da bala'i ba? Yaya Allah zai ƙyale ku? Ba zai ƙyale ku ba, wallahi ba zai bar ku ba. Ka canza ɗaya data ɗin, akwai ita sanar akwai data shi. Ba zai ƙyale ku ba. Shi yasa zai ɗomaro mana bala'i, muna kuka, wayyo Allah mun shiga uku, Allah kuma ya kiyaye mana. Saboda mata, matanmu mata ya mata suna neman junansu. Kaga ya an shiga uku. To shi yasa mu yawaita istighfari, mu yawaita neman gafara, mu yawaita neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu yara ƙanana ake kamawa ake wannan luwaɗin da su, raping ɗinsu. Ɗan ƙaramin yaro da bai wuce shekara 5, 6, 7, 8, 9 ba, 'yan firamare, wallahi nake gaya muku, ana yin wannan shedancin da su. So ba mamaki ka ga yaronka baka sani ba wani yana kwanciya da shi, ba wani abun mamaki ba ne ba. Sai mun kula da tarbiyya, sai mun kula da mutuncinmu. Daga cikin abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci, umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Yaɗa sallama abu ne mai kyau.
Yin sadaka abu ne mai kyau, faɗin gaskiya abu ne mai kyau, kyakkyawar ɗabi'a tana shigar da mutum gidan aljanna, kyakkyawar mu'amala. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah cewa, ya Rasulullah, menene abin da yake yawan shigar da mutane gidan aljanna? Manzon Allah yake cewa husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, sakin fuska. Abu Zar Ghifari ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Zar Ghifari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina ma da ɗan uwanku zai haɗu da ɗan uwansa ya masa murmushi sai ya samu lada. Tausasawa mutane da rashin kuntata musu. Duk wanda Allah ya jarrabe shi yake shugabantar mutane ya tsananta musu, to wallahi azimu ina gaya muku sai Allah ya kuntata masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man tawalla shay'an min amri ummati ko umuri ummati fa shaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata sai ya tsananta musu, sai ya kuntata musu, to Allah ka tsananta masa. Duk wanda yake shugabantar mutane ya matse mutane, ya jefa su cikin kunci, ya jefa su cikin wahala, ya jefa su cikin kaza, ya matsanta musu, annabi ya yi addu'a ce Allah shi ma ka tsananta masa. To shi yasa kuke ga ake wahala wallahi. Ana shugabantar mu, ana zaluntar mu, mu ma kuma ba mu da gaskiya. Na'am, kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka ake shugabantar muku da shugabanni. Yanzu mutum ne zai zo ya hau kujera ta siyasa. Na farko dai mu yi wa kanmu adalci, mu gaya wa kanmu gaskiya. Muna ta addu'a, muna roƙon Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, amma mu ɗin ba ma bin hanyar da za mu yi mu samu shugabannin ƙwarai. Majority daga cikin mu 'yan Najeriya ba ma yin zaɓe don Allah, muna yi ne don me ake ba mu. Waye mutumin kirki a cikin ku wanda yake raba kuɗi? Ba haka ba ne? Idan an zo kasuwar zaɓe, zaɓen gwamnoni, zaɓen ciwomomi, zaɓen 'yan majalisa, zaɓen sanatoci, zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen kaza, wa yake ba da kuɗi? Za a gama muku wa'azi da huɗubobi a masallacin Juma'a, a ce ku je ku zaɓi mutanen kirki. Mutanen kirki a wajen ku su ne wa suke ba da kuɗi. Mun gani a ƙasar nan, saboda bala'in ƙasƙanci da ci baya, akwai waɗanda aka canja musu alƙiblarsu, aka canja musu ƙuri'arsu saboda leda ta Kilin, Omo Kilin guda ɗaya. Aka zo aka bi su a filin zaɓe ana raba musu, tantanin aka juyar da su, aka sa suka zaɓi wani. Shi yasa 'yan siyasa sun mai da mu 'ya'yan awaki. Akuya idan kana so ka kama ta, me kake mata? Sai ka zuba mata tsaba a cikin ƙwarya, sai ka kira ta. Idan ta ga tsaban nan sai ta zo ta karɓa, ko da makiyinta ne, ko da mai yanka ta ne. So yanzu mutanen banza suna tanadar kuɗi, su ba ku kuɗi ku zaɓe su saboda su zo su yanka muku rashin mutunci da wulakanci. Kenan idan talakawan Najeriya suna so su samu shugaba na ƙwarai, su daina mai da zaɓen su sai an ba su kuɗi. Yanzu mutumin kirki zai iya fitowa, watakila malamin jami'a ne, watakila ya taɓa riƙe wata kujera ta gwamnati an san shi, watakila ɗan kasuwa ne wayayye, mai ƙoƙari, mai kishin al'umma. Amma wallahi idan bayi da naira miliyan 100 kaza, daman za a ce kar ma ka fara neman wannan kujera. Sannan kuma ku ɗin talakawan, ku da kanku za ku faɗa, idan ba a bamu ba, ba za mu zaɓa ba. Da haka komin imanin mutum, in la ilaha illallah aka rubuta a goshinsa, in dai a Najeriya ya fito neman zaɓe, in dai bai bada kuɗi ba, to ba za a zaɓe shi ba. Sai kaɗan daga cikin mutane ne suke da zuciyar su zaɓi mutum saboda ingancinsa. Muna kira ga talakawa, ku ji tsoron Allah. Muna kira ga masu zaɓe, ku ji tsoron Allah. Ku rinka zaɓen mutane based on quality, cancantarsu, ko sun ba ku kuɗi ko ba su ba ku kuɗi ba, ku zaɓe su. In ba haka ba, mutumin banza zai zo ya taro biliyoyin kuɗi, ya watsa muku kuɗi, ku yi ihu ku zaɓe shi, ku ba shi ƙuri'a, sannan kuma ya zo ba zai fara yi muku aiki ba sai ya mai da duk kuɗin da ya baku. Ai an yi wa wani haka, ya yi yawon kamfen, ya zuba kuɗi, ya karya jarinsa duka, ya sai da gonakinsa, ya sai da gidajensa, ya sai da harkokinsa da kamfanoninsa, ya zo ya shiga siyasa.
Duk ya zuba musu wannan kuɗi. Wani ya ce, "Yanzu kai, yanzu kana abin nan, kana zuba wannan kuɗi?" Ya ce, "A'a ba ai in mun ci zaɓe za mu fanshi ai." Da haka ya zuba musu kuɗi suka zaɓe shi. ‘Ya'yan kaji ne ai. Yana hawa aka fara, "Wayyo Allah, yaya ba aiki?" Ya ce, "Ana aiki tukuna ai." Ya ce, "Akwai sauran aiki tukuna ai, sai na gama biya." Ya ce, "Abin da na baku sai na tawo da shi ai." Da haka abin da ya watsa muku kuka tsinta ɗin nan, sai ya buɗe lalitar gwamnati ya kwasa. Shi yasa muke zaune yau a Najeriya, idan kwastam ne ya samu dama ya saci kuɗi, in ɗan sanda ya samu dama ya saci kuɗi, in soja ya samu dama ya saci kuɗi, in ɗan siyasa ya ga dama ya saci kuɗi, idan ɗan kasuwa ya ga dama ya yi zalunci, idan waye ya samu dama ya yi zalunci. Shi yasa muke rayuwa ta kunci, muke rayuwa ta wahala. Ba yi wa mutane aiki shine a gaban mutane ba. Amma wallahi ina gaya muku, a Najeriya Allah ya mana arzikin da za mu fi ƙarfin asibitin da za mu kwanta. Wallahi Allah ya mana arzikin da mun fi ƙarfin asibitin da za mu kwanta, mun fi ƙarfin tanadar likitoci da za su yi mana magani. Amma ba mu da likitoci masu yawa, ba mu da su. Ba mu da makarantu masu yawa, ba mu da su. Ba mu da 'yan sanda masu yawa, ba mu da sojoji masu yawa, amma muna da rijiyoyin fetur, amma muna da kuɗi, gwamnati tana da kuɗi, ana da kaza, ana da kaza. Daidai da abin da za a tsare rayuwar mutane ma babu. Yanzu duba soja da ɗan sanda. Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suke da ƙarancin soja ko ƙarancin 'yan sanda. Yanzu a nan ina, yanzu muna nan muna jihar, muna garin Jega ne ko? Ɗazu wani daga cikin sarakunan wannan jiha mai albarka yake ba da labari, gabaki ɗaya local government ɗin nan 'yan sanda da ake da su guda nawa ake da su? Kuma na ji tsoro kuke ji ko? Gabaki ɗaya 'yan sanda da ake da su a wannan local government ɗin na Jega gaba ɗaya ba su kai 100 ba. To wata riwaya an ce 80. Dan Allah, ya za a samu tsaro? Amma yanzu yara matasa masu neman ɗan sanda, ba ku da mutum miliyan 1? Wallahi akwai su. Inda za a nemi yaro miliyan 1 matashi a jihar Kebbi ɗin nan mai neman ɗan sanda, wallahi za a samu. An yi asara idan an ɗauke su? Ba ya asara ba. A ɗauke su ma a ba su rabin albashin da ake ba 'yan sandan, wallahi za su yi. Shi sa ba so ake a samu zaman lafiya ba, ba so ake a yi tsaron ba. A ce local government babba irin wannan gaba ke da ɗan sandan ta bai wuce mutum 80 ba, ya za a samu tsaro? Za a je yaƙi, za a je tashin hankali, sojojin idan aka tura sai gansu abokanan gaban sai su zo su cinye sojojin gabaki ɗaya saboda sun fi su yawa. Yanzu 'yan ta'adda mutum 100 kaza suke zuwa. To kana da soja 100 kaza, kana da ɗan sanda 100 kaza, baka da shi. To amma abin da muke faɗa, a ɗauke su aiki. Muna da yara matasa. Yanzu idan ana bawa ɗan sanda 30,000, wallahi tallahi muna da matasa a Najeriya, samari da za su yi sacrifice. Idan kurtun ɗan sanda 30,000 ake bashi misali, muna da yara matasa da za su yi sacrifice a rinka ba su 15,000, a ɗauke su zama 'yan sandan Najeriya, wallahi za su yi aikin. Idan ana ba wa soja 60,000 ko 70,000, wallahi muna da yaran da samari matasa inda za a ce da su duk sabon ɗauka za a rinka bashi 30,000 a wata, a ɗauke shi a matsayin sojan Najeriya, wallahi yaran za su je su yi. Amma me yasa ba a ɗauka? A banzan bazara mutum ɗaya a Najeriya zai saci biliyoyin kuɗi wanda ya isa a biya soja 100,000 a shekarar 10. Ana biyan soja 100,000 kuɗin, mutum ɗaya zai sace kuɗin a jiha ɗaya watakila ko a ma'aikata ɗaya watakila. Ka duba toshewar basira. 'Yan ƙasa ne, suna da haƙƙi a ɗauke su su ba da tsaro. Daidai da civil defense ɗin nan, idan ka ga yadda yaran mu suke cincirundo suna so a ɗauke su wannan civil defense ɗin, amma ba hanya. Kai wasu a ɗauke su ma su sa kakin ɗan sanda ko soja na Najeriya, a ce za a rinka biyan su albashi watakila duk bayan wata 2, wata 3, wallahi da yawa za su shiga. Abin tambaya, me yasa ba za a ɗauke su ba? Idan kuna so ku samu tsaro da yawa, ku samu zaman lafiya, to ku yawaita jami'an tsaro a cikin. Kuma na ba wa samari matasa assignment, da Allah ku bincika gaba ɗaya sojojin Najeriya mutum nawa ne.
Daga nan zuwa gobe ku kawo duka 'yan sandan Najeriya mutum nawa ne, kuma ku duba yawan 'yan Najeriya. Shi yasa ake samun 'yan ta'adda su ta cin karensu ba babbaka. Na cikin ba za su iya wadatarwa ba. So dan Allah ya kamata 'yan uwa mu yi ƙoƙari mu kyautata, mu yi ƙoƙari mu gyara. Shugabanninmu, jagororinmu, ku tausaya mana halin da ake ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin zai taimake mu idan mun yi gaskiya, amma matuƙar cin hanci yayi yawa a cikinmu, rashin gaskiya yayi yawa a cikinmu, ba za mu samu nasara ba. Kuna zaɓen shugabannin da da kuɗinsu suke sayan kujerun. Yaya za a yi maka aiki ya sayi kujerar da kuɗinsa? Yanzu gwamna idan zai sauka, idan yana so ya ba wa wani a baya, da yawa akwai waɗanda ana gaya mana labari, wallahi wallahi azimu, ciniki ake da su. Wasu suna fitowa su faɗa, nawa za ka bani? Ya fa gama tenuwarsa, sauka zai yi, amma dai ya ɗaga masa ƙafa, ko mutumin kirki ne ko na banza, ciniki ake yi. Bayan kuɗin da ya ba wa talakawa suka zaɓe shi, sannan mai gidan oga kwata-kwata da zai sauka, shi ma sai da ya sayar masa kujerar. Akwai wanda ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce sai kujerar na yi da haka kuma sai na lale kuɗi na. Shi yasa muke zaune ba mu da makarantu yalwatattu, ba mu da asibitoci wadatattu, ba mu da likitoci wadatattu, ba mu da 'yan sanda wadatattu, ba mu da sojoji wadatattu, ba mu da ma'aikatan lafiya wadatattu. Komi yana nan a cikin matsi da kunci, saboda mu kanmu talakawan ba Allah ba ne a gabanmu da galiban. Yanzu da mutum ya riga ya samu kujerar siyasa, sai ga kullum sai an cika mai gida. Me kuke yi? Roƙo, maula, bara. Ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka, ranka ya daɗe, Allah ma kaza. Saboda me? Saboda yana ɗaukan kuɗin mutane yana baka. Kowa yana zuwa ne da personal buƙatarsa, buƙatarsa ta karan kansa. Nawa zai ba, me za a bashi ya je ya biya buƙatarsa, amma ba wai da buƙatar al'umma ba. Ba za a bar su su yi wa mutane aiki yadda ya kamata ba, sai dai kowa ya je ce a sai masa mashin, wannan a gina masa gida, wannan a biya masa kaza, individual bukatu. To ya za a yi mana aiki? Ba za su yi mana aiki ba. So ina kira ga 'yan uwana musulmi, musamman waɗanda suke samari matasa, mu yi ƙoƙari mu kawo canji da juyin juya hali dangane da yanayin siyasar mu a Najeriya. A ƙarshe ina kira ga matasa, ku shiga siyasar nan don ku samar da gyara. Musamman ina kira ga samari matasa wayayyu da kuka yi karatu na zamani, kuka karanta addini. Kun ga wannan kukan da muke yi, wayyo Allah mun shiga uku, idan ba ku shiga cikin system ɗin ba, ba za ku iya samar da gyara ba. Abin da nake bakin ciki da damuwa shine kullum muna zaune a Najeriya nan kurin, da lokacin zaɓe ya yi kawai sai a gayyato wani, yana ce a gaba ɗaya a America yake rayuwarsa gaba ɗaya, bai ma san me Najeriya take ciki ba fa. Kawai sai a gayyato shi a ce ai wani ya dawo, da America yake zaune, yanzu ya zo zai nemi gwamna, saboda tsabar arena mana hankali, kuma wallahi sai ya ci. Wane ya taho daga Ingila, ai gaba ɗaya rayuwarsa ma shi a wannan ƙasar ya yi ta, a ƙasa kaza ya yi ta, yana can ƙasar Turawa, ya tara kuɗi, ya ja kaya, kawai sai ya zo ya fito zaɓe, kuma a jefa mai ƙuri'a, kuma a zaɓe shi. So bai san ma larurar ku ba, bai san problem ɗin ƙasar ba, bai san damuwar ƙasar ba. An zo an ɗauki ƙuri'a an jefa masa. Ga mutanen kirki da ake zaune da su, wanda suka bautu a jam'iyya, suka bautu a harkar siyasa, aka san su a cikin al'umma, wallahi ba za a zaɓe su ba saboda ba su da kuɗi. Fom ne na siyasa, na kujerar siyasa guda ɗaya, sai ga an ce miliyan 15, miliyan 20. Yanzu dan Allah an so talaka ya shiga? A mai da shi naira 2,500 mana, kowa ya je yanka. Wallahi tallahi. Amma fom ɗin kaɗai da zaka siya na neman kansila ko na neman ciyaman ko na neman sanata ko na neman ɗan majalisa, sai ka ji an ce miliyan 10. Da ka baka da kuɗi, sai ka je gurin wani tsohon mai gidanka, ya ci, ya ci, ya ci na Allah da na haram ɗin gaba ɗaya, sai ya ce to zan ɗauki nauyinka, za ka ɗaga mana ƙafa ko za ka rufa mana asiri ko a mai gida za a rufa maku. Don haka gwamna ɗaya sai ya saye dukkan fom ɗin sanatocin jiharsa, sai ya saye dukkan fom ɗin 'yan majalisar jiharsa. Shi yake zuwa, shine mai gida, shi zai bayar. Na baka fom, ni na sai maka fom, da haka abin da na ga dama za ka yi.
Shine abin da ake yi yanzu, siyasar ubangida, siyasar uwar gida. Shi ya sai maka fam, shi ya sponsorin ɗinka, ya ɗebi kuɗin gwamnati ya yi sponsorin ɗinka ka je ka yi zaɓe. Da Allah idan ka zo kawo kujera, wallahi sai abin da ya ga dama za ka yi. Da haka mutum za ka ga ya sauka shekara 5, 6 ya sauka, amma shi yake juya jihar, shi yake juya gundumar, shi yake juya kaza. Saboda me? Gaba ɗaya yaransa ne, shi ya sai musu fam ɗin. Me yasa a masallatanmu na Juma'a ba za mu nemi taimako fi sabilillahi, mu tashi wani daga cikin mutane da muka ga mun yarda da shi, mu sai masa fam ɗin mu ko miliyan nawa ne? Me yasa ba za mu yi ba? Wallahi sai mun zo muna yin wannan. In ba haka ba, gaba ɗayan su waɗanda za mu zaɓa ɗin a aljihun wasu suke. Za ga sanatocinka gaba ɗaya suna aljihun wani tsohon gwamna ko suna aljihun wani tsohon sanata. Kuma duk jihohin Najeriya abin da ake kenan. Me yasa talaka ba zai farka ba? Yanzu ana gaya mun cewa a kudu akwai 'yan majalisu da sanatocin da wallahi a coci aka tara musu kuɗin da suka yi kamfen. A coci aka tara musu kuɗin da suka sai fom. Mu yanzu akwai wani ɗan majalisa ko wani sanata ko wani a mai neman kujerar reps ko wani a makamancin wannan da zai zo ya ce ma a masallacin unguwarsu aka tara mai kuɗi fi sabilillah ya sai fom? Ba za mu yi ba saboda halin mu bayi da kyau. To ya za mu ga daidai? Da haka ba ku bashi ba, mai gidansa shi ya sai masa, da haka shi zai kafa mai doka. Abun bayi da daɗin ji. Shi yasa dole ne idan muna so mu samu gyara, mu ma sai mun gyara imaninmu, sai mun gyara zuciyarmu. Samari matasa, 'yan boko wayayyu, ku yi ƙoƙari ku shiga cikin siyasan nan, ku gane sirrinta. Duk wanda yake jin ya yarda da kansa, ya yarda da imaninsa, ya yarda da kishin ƙasarsa, don Allah ya shiga harkar siyasar nan, ba don komai don ya kawo gyara. Mu yi ƙoƙari mu kawar da ƙazantar da ta dame mu a hanya. Idan ba ku shiga ba, idan ba ku taimaki mutanen kirki suka shiga ba, idan ba ku tallafa musu ba, wallahi azimu za mu ɗebi shekaru 40, 50, 60, 100, mutanen banza ne za su rinka shugabantar mu. Ku gama ihu, ku gama zaginsa, yana zuwa kuma da ya sauka sai ya ɗebo yaransa gaba ɗaya, su ne sanatocinku da 'yan majalisarsa. Ba abin da aka isa ai masa. Shi yasa za ga wani yayi muguwar barna, ba karamar barna ya ba, amma wallahi bai zai kamu ba, saboda waɗanda za su kama shi me yaransa ne. Na kuma a masallatai da ƙungiyoyinku na addini ku rinka samu waɗansu za ku ɗauki nauyin su, ku sponsor ɗinsu, ku tura su. Ana cewa ai matsalar mutane idan an taimake su zuwa suke su canja. Shikenan ku tura mutum 30, sai mutum 20 suka juya muku baya, mutum 10 ku same su, ba ku yi nasara ba. Kuma kuna canjawa Allah ai, kuma kuna saba wa Allah ai. Shikenan sai mu zauna mu zuba ido, mutanen banza suna zuwa suna shugabantar mu, muna zagin suna zagin mu. Wannan ba daidai ba ne. So wannan ita ce nasiha ta ƙarshe da nake so ne kira ga matasa: ku shiga siyasan nan, ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga immigration, ku shiga ofisoshin gwamnati idan kuna so a samu gyara, mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa a ƙasar nan. Idan kuka goma gefe ku zama 'yan kallo, wallahi sai abin da aka yi da ku. Abin da na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe, ina neman Allah ya yafe mun. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.